Akwai lokacin da ya zama na wajibi ne ma'aurata su kusanci juna. Akwai haƙƙoƙi kamar yadda muka sani, daga cikin haƙƙoƙi akwai haƙƙi na biyan buƙata na auratayya, shine na sha'awa. To akwai wata doka ɗaya wanda wannan kuma wajibi ne ma'aurata ya zama na sun kusanci juna. Wannan ku shine ya zama na ko da sau ɗaya ne a wata 4. Ma'ana kada a haura wata 4 a matsayin ku na ma'aurata ba ku kusanci juna ba sai da wani ƙwaƙƙwaran uzuri. Misali, kai a matsayinka na namiji kana tafiya wani guri neman abinci ko kuma wani uzuri na daban, to haƙƙi ne akan mace ta nemi hakkinta na ya zama na kana kula da ita, ma'ana kana kusantar ta ko da sau ɗaya ne a wata 4n nan. Ko da sau ɗaya ne a wata 4n nan ana so ka nemi lokaci da zaka ba matarka na samun biyan buƙatuwa na sha'awa. Wanda kuma in dai ba a samu haka ba, to sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Idan kuma ba haka ba, to mace tana da damar da za ta nemi hakkinta daga gurinka. Sannan kuma abu mafi mahimmanci shine idan ma'aurata za su kusanci juna, ya zamana kafin su kusanci juna an samu nutsuwa, nutsuwar zuciya, ma'ana ya zamana a nutse kuke, sannan kuma an ci abinci, ba mutum yana cin abinci ya je ya kusanci mace ba, a'a, ya zamana an ba abinci dama ya ɗan gudana a cikin jiki, ma'ana an samu dama an fara narka abinci, ko kuma in ce an narka abinci. Misali, bayan ka ci abinci da awa 1 ko awa 2, wannan lokacin kun ga abinci ya fara system, digestive system ya fara aiki a cikin jiki. To wannan yana da gayar muhimmanci ya zamana an kula da wannan.